بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Yau din ma Allah ya mana baiwa ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, 1 ga wata ko 2 ga wata, sanarwar sarkin musulmi. Na'am, akwai wanda ya ji sanarwa ta sarkin musulmi tun da an zo ƙarshen wata? Akwai wanda ya ji? Akwai wanda ya karanta? To muna nan dai cikin watan 6, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama 1443. Ma iya cewa yau 1 ga wata ko 2 ga wata, ko ya danganta da sanarwa da aka bayar daga sarkin musulmi, wanda yau watan Turawa 1 ga wata, to 1 ga watan 6 kenan ko? To a wannan masallaci Masjid Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School Wuse Zone 4 a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashshiruna bil Janna, wanda idan yan uwa ba mance ba muna kan tarihin Umar ibn al-Khattabi ko? Muna shafi na 40, wanda wannan shine darasi na 7 a cikin tarihin shi Umar ɗan Khattabi. A baya mun tsaya ne a inda Umar ɗan Khattabi ya tilasta ma wani, ko ka ce ya tasa shi gaba, suka je cikin kasuwa ya biya wani haƙƙinsa. Ana ganewa? Saƙon da muka fahimta a dunkule, wajibin shugaba ne ya tasa wanda ya zalunci gaba, ya tabbatar an karɓi wannan zaluncin an maida wa mai haƙƙi, kamar yadda Abubakar ya faɗa a cikin huɗubarsa, alƙawiyu fikum da'ifun indi hatta akhudha alhaq minhu, ko sannan wa da'ifu fikum qawiyyun indi hatta akhudha lahu alhaq. Kaga ai haka irin wannan magana ya faɗi. To wannan shine shi Umar ba ya faɗi ne a huɗuban ba kadai, a'a, ya yi aiki ne tukuru an gani, wanda mun karanta. A yau za mu tashi fa in sa'altani an wara'ihi. An ga wajen? Idan ka tambaye ni, in ji malam mai littafi, dangane da tsantseni irin na Umar. Me ake cewa? Tsantseni. Ai haka ake faɗi ko? Waɗanda ba su san tsantseni ba, to na san ko dan ba Hausawa ne ba. Eh, wato tsantseni shine mutum ya riƙa kiyaya haram, ya kiyayi duk abin da ka iya zubar da mutunci. Ana gana shine mai tsantseni, kamar ka ce wani nau'i ne na taka tsantsan kiyayewa na Umar. Eh, an samu daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce ishtaraitu iblan wa raja'tuha ila al-hima. An ga wajen? Abdullahi dan Umar ya ce na sayo raƙumi, na ɗauke shi na kai shi makiyaya inda ake tara dabbobin kiwo. Falamma saminat, a lokacin da raƙumin nan ya yi ƙiba ya girma, da kala Umar ridwanullahi alaihi. Umar Allah ya ƙara masa yadda ya shigo ina? A suku, kasuwa. Wata rana kawai sai ga Umar a kasuwa yana zagayawa kamar yadda ya saba zagayawa. Fara'a iblan simanan, sai Umar ɗan Khattabi ya ga wani irin raƙumi ƙosashe, ya yi ƙiba sosai, ya ƙoshi. Faƙala, sai ce liman hadhihi al-iblu samina, wannan raƙumin, lutin raƙumin nan nawa ne ne? Ƙaton raƙumin nan nawaye? Aka ga tambaya ya ko?
Yanzu nan sai a game, sai a ce ba a kyauta ba, ina ruwanka? Wani na iya cewa min husnul islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. Kaga bai fahimci hadisi ba. Umar dan Khattabi wajibinsa ne ya sa ido akan abin da ke gudanawa a gwamnatinsa, a matsayinsa na wanda Allah zai tambaya, shi ba waninsa ba. Sa ido wajibi ne. Don haka ya shigo kasuwa, ya ga wani irin lutin raƙumi ƙato, yana tambaya nawaye. Faƙila li Abdullahi Ibn Umar, ai wannan raƙumin ɗanka ne, Abdullahi ɗan Umar. Faja'ala ya ƙulu, Umar ya ci gaba da cewa, ya Abdullahi Ibn Umar, ya kai Abdullahi ɗan Umar, bakhin bakhin, tabɗi tabɗi. Ana ganewa? Kai madalla madalla, Ibnu amirul muminina, ɗan gidan shugaban muminai, ɗan gidan khalifa ya fara tara kuɗi. An gane magana? Ɗan gidan khalifa ya fara mai tara kuɗi. Kun san na sha faɗa muku, in dai ba littafin nan za mu cire ko ire-irensa mu saka fiƙihu ba, ka ganin lali wala alayya, sai a tashi ma baka ma a ce ka zagi kowa ba. In dai an faɗi wannan halin a musulunci, kuma mu me muke yi? Musulunci muke yi. Don me muka zauna ma? Don mu san yadda addinin mu yake. Duk wanda yake zama karatun nan ya yadda cewa musulunci ya fi demokaradiyya adalci, musulunci ya fi gurguzu adalci. Ba ni na wayar da shi ba, karatun ya wayar da shi. Haka ne jama'a? To dama abinda ake so, musulmi ya gamsu da adalcin Allah, musulmi ya gamsu da adalcin manzon Allah, musulmi ya gamsu da adalcin musulunci. Kada ya riƙa hango adalci a wani wuri. Duk wanda ka ji yana ihu a yi demokaradiyya don ya samu 'yanci, to ko da profeso ne, to jahili ne a musulunci, bai fahimci musulunci ba. Don in dai abin da yake nema adalci ne, to wajen musulunci zai zo. Ana ganewa? Idan zaman lafiya yake nema, musulunci zai zo. In ci gaban arziki, musulunci zai zo. Idan tsarin daidaito yake nema, equality kuke cewa ko, musulunci zai zo. Duk abin da kake nema, musulunci shi zai bayar da shi. Amma idan mutum ya jahilci musulunci, sai ya riƙa ganin cewa ai a koma tsarin demokaradiyya, sojoji mugaye ne. Ko ba haka suke faɗi ba? Yau da soja za su kaɓar da mutanen nan, ba za a yi sati ba sai kaga suna sukan mulkin soja, mulkin soja, mulkin zalunci, mulkin mugunta. Yanzu wannan shine mulkin adalci? Eh, tun daga 1999 zuwa yau, akwai radda ake cewa gare yau da jiya? Sai dai gare me? Jiya da yau. To za mu ci gaba da faɗin haka har ranar tashin alkiyama, in dai ba mu bar wannan tsarin ba. Daga nan har zuwa ranar tashin alkiyama sai ka ce gara jiya da yau. Ai kaga kwanan na arne ne ya wuce ko? Amma yau dai kam musulmi zai fito ya ce in dai ana neman adalci da kyautatawa, gara arnan can da musulmin nan. Amma in wurin sallah ne, to gara musulmin nan, tunda shine musulmi, ko ba haka ba? Amma in ana maganan salon tausayawa jama'a ta fiskar tsadan abinci da fiskar sauƙin rayuwa, to sai a ce to lallai dai wato wancan dai inda zai tsarin can zai dawo ya fi wannan, domin abinci a wajen wannan ya ninka sau uku, kuma kuɗin albashi bai ninka ba, ba abin da ya ninka, samun mutane ma ƙasa ya yi. Jama'a muna fahimta? Wannan ita ce matsala. Kuma kai a matsayinka na musulmi, in ka tashi yin adalci, ka ce wannan ya fi kirki, wancan bai da kirki, don kawai wancan ba musulmi ba ne, to baka yi adalci ba. Kuna fahimta jama'a? Wa idza qultum fa'adilu walau kana za qurba. Kuna gane wannan jama'a? Wajen ɗorawa a mizani, in aka ce ana magana kan tsadan abinci da tausaya al'umma, ƙarshe ka tike ka ce gara wancan. Jama'a kuna fahimta? Kuma hatta addinin ma ya fi amfana. Ina ji muku bance ni ba anan. Musulunci ya fi amfana da wancan arnan fiye da wannan musulmin na yau. Ni nake faɗa maka haka, ina ma da za ka ƙalubalance ni. Yauwa, ai ya haƙuri in mutu sai ka binne ni. Jama'a, wancan arnan shi ne ya gina makaranta Alƙur'ani, Almajiri School. An yi haka ko ba a yi ba? Ɗaya daga cikin 'yan kwangila shi yake faɗa man baki da baki, daga cikin ma aikin da aka bashi ya gina masallacin Juma'a.
Mafi karanci a ciki ita ce ta miliyan 60 da ya gina a nan arewa. Ba fa ya gina almajiri school bane a Niger Delta don ba su da almajirai. Suwa ke da almajirai? Wanda ya mutunta makarantar allo, suwa ya mutunta? Mu ya mutunta. Wanda ya mutunta makarantar allo, musulunci ya mutunta, mu al'ummanmu ya mutunta, don mu ne makarantar allo, mu ne makaranta ƙur'ani a matsayinmu na musulmi. Kuna gane wannan? Amma ya ɗauka ya yi ya cire naira na gugan naira miliyan 60, miliyan 100, ya ce a gina almajiri school, kuma sannan a ɗauko wasu abubuwa a bayar, a ba da malaman boko, a ba da malaman kaza, a taimaki malaman. Wannan fa duk an yi ne, kuma makarantun an gina su, an gansu. Ko da siyasa yake yi, ko da ƙarya yake yi, malam, gara ƙaryar wancan arnan da gaskiyar wannan wanda ba mu ganta ba, in dai ana magana ta saboda Allah da adalci. Wannan ɗaya kenan ko? Aikin hajji, akan raba kuɗin aikin hajjin ne kamar 10, a sabce kaso 4, sauran da ka biya kana biyan kaso 6 ne cikin 10. Ka je ka binciki wanda ya je aikin hajji. Da wannan namun da muke cewa namu ya janya wannan tallafin, sai abin ya yi sama, ke sa aikin hajjin sai wane da wane. Mu ko haji, duk musulmi na da burin tafiya hajji, saboda rukuni ne min arkanil islami. Jama'a, kuna fahimtar wannan? Banda wannan, abubuwa da yawa in za mu yi ta ɗauko su kasu cinye mana lokacin karatu, abin zai baka mamaki. Ana zaton wuta a makera ne, aka same ta ina? To wannan ke sa wanda bai da ilimi sai ya ce gara musulmi da gara kafiri da musulmi. Ba haka bane a wajen addini. An fahimta ai? A wajen addini gara musulmi da wa? Da kafiri. Amma in aka zo wajen irin wannan mulkin, to sai dai an yi mun gani. Tunda mu yanzu za mu tsaya ne mu ga in musulmin ya fi ƙoƙari mu ce gara shi, in kafiri ya fi ƙoƙari mu ce gara shi, domin wanda ya tausaya wa al'umma shi ake magana. Haka muka yi ta magana, musulmi musulmi, amma ina? Shi yasa muka yi ƙalubale ai, har yanzu yana nan, ban janye shi ba. Duk wanda ya san inda musamman wannan gwamnati ta yau ta amfanar da musulunci, da Allah ya gwada mana gurin inda musulunci ya amfana, muna so mu gani inda aka taimaki musulunci, don in muka gani to za mu faɗi. Idan akwai inda musulunci ya amfana, ni kuma zan gaya maka, in ka kawo man wuri ɗaya da gwamnatin nan ta taimaki musulunci, zan kawo maka wuri 10 da aka yi amfani da musulunci aka kawo ta. Kenan mu ke bin ta bashi idan ma ta yi. Wai tsoro ake ji a faɗa haka? Kai ka ce ai kamar yadda na faɗa lokacin muhadara ne, wasu kunan sun zo muhadara ɗin, na ce wanda ya san ya karɓi wani abu a hannunsu ya yi shiru ya bari mu yi magana. Ko ba haka ba? Ya yi shiru ya bari mu yi magana. Mu kuma wanda ya san ya ba mu wani abu ya zo mu biya shi, ranar biya ya yi. Ko ba haka ba? Shi yasa in baka karɓi wani abu nasu ba, ka zauna lafiya. Bari kada yi karatun kafin karatu. Nan wata ƙadiyya ce ta taso babba. Umar ne yake zagayawa kasuwa, ya ga raƙumi, murɗe ɗan raƙumi ƙato. Nawaye? Aka ce na ɗanka ne, shi ke da wannan raƙumi, wato raƙumi. Ya ce ɗan gidan Amirul Mumini da kenan. Bakin bakin, madalla, kai madalla madalla. Eh, ɗan gidan sarki ya fara samun kuɗi. Ƙala ya ce faja'altu as'a, sai gani na taho ina sauri. Faƙultu, na ce malaka ya Amiral Muminin, ya kai sarkin musulmi, mai ya faru? Ƙala ya ce ma hadhihi iblu, wannan raƙumi daga ina? Qultu, na ce iblun ishtaraituha. Don Allah ka ji, raƙumi ne da na siya da kuɗi na, wa ba'astu biha ila hima, sai dai na ɗauke ta na kai ta ina? Na kai raƙumin makiyayar gwamnati. Ku gane karatun, makiyaya me? Gwamnati. Ƙwarai kuwa, ai zan mori filin gwamnati, zan mu yawwa. To na kai ta nan, abtagi ma yabtagil muslimun, ina neman abin da musulmi ke nema na me? Na riba. Ina son raƙumi ya girma in ci me? In ci riba. Kala ya ce yuqalu, za ka ji ana cewa ko ira'au ibna amirul muminina. Aiko inda ka aje shi ɗin nan aka san naka ne, za ka ji mutane na cewa ku taimaka ma raƙumin ɗan gidan sarkin musulmi i ƙara ƙiba. Idan aka san wannan ɗan gidan gwamna ne, raƙumin ɗan gidan gwamna ne, ko dokin ɗan gidan gwamna ne, ko saniyar ɗan gidan gwamna, ko ɗan gidan shugaban ƙasa, sai an fi kula da shi fiye da me?
Da sauran. Don me yasa za a fi kula da shi fiye da sauran? Saboda ɗan gidan waye? Kenan yanzu meye maganar da Umar yake yi? In yi karatun kafin karatun. Yana so ya gwada mai cewa ka yi amfani da mukami na ka girmar da raƙuminka. Raƙumin naka ne, ban musu, amma da mukami na ne ka ciyar da shi. Ni babanka ba? Eh? Yanzu ka faɗa man wani shugaba na demokaradiyya da yake questioning ɗansa haka. Eh? E a'a, ai bari ake a kawo. Shi yasa muke cewa a kawo ai, ko ba haka ba? Kuma wannan abin da muke faɗi, mu ba 'yan siyasa ba ne, kuma mu an riga an san ma fahimtar mu da matsayin mu. Ba mu yadda ba ma mai wa'azi malami ya shiga siyasa. Har gobe matsayin mu kenan. Ba mu goyi baya ba saboda ya samu damar faɗa addini. An fahimta ai? Ba laifi malamin addini ya tura ɗalibansa siyasa, amma duk malamin da ya fice ya zama babba, tauraronsa ya haska a gidan da'awa, to siyasa ba tashi bace, musamman demokaradiyya. Ana gane wannan ai? Ka zo ka zauna da mu kowane irin gidan talabishin. Shin wane ne kake da shi wanda yake tsawata wa ɗansa? Yanzu dai ga Umar. Yuƙalu, za a riƙa cewa ku kula da raƙumin ɗan gidan sarkin musulmi. Kaga dai ka fake da sunana. Ya ce ya Abdullahi Ibnu Umar, ya kai ɗana Abdullahi ɗan Umar, igdu ala ra'asi malika, ka je ka ɗauki capital, iya kuɗinka. Muna ganewa? Nawa ka sayo raƙumin nan? ₦200,000. Ka ɗauki iya kuɗinka da ka siyo raƙumi, waje albaƙi fi baiti malil muslimina. Sauran abin da ya rage na ribar da ka ci, wanda kai amfani da sunana ka ci riba, mai dashi treasury, abin treasury ko na musulunci, abin nan da yake asusu, mai dashi asusu. Na jin ba ku fahimci karatun nan ba. Kun fahimci maganar nan? Ai kaga shi ma yayi nashi ƙoƙari tunda ya sai mai abinci, yayi kaza, yayi kaza, amma duk da haka ya tattara yayi sadaka, amma dai ya ɗau iya kuɗin sa ya mai da sauran baitul mali, ya mai da saura baitul mali. Maza kaga wanda zaka tambaya, ina masu cewa ba a corruption a gwamnati kaza, ko ba haka suke bari ba? Yanzu zaka je ka ga account na 'ya'yan shugabannin ƙasa da na 'ya'yan gwamnoni cike da kuɗi na ban tsoro, na ban mamaki, kuma ba wanda ya isa ya bincike su. In ka ji ana EFCC, malam, an rena ka ne. Ko na ICPC ne ɗin, kome an rena ka ne. Amma in kai wani ne, malam, sai dai a yi har har sai maganar ta mutu. Yadda ka san kumfan teku, duk ƙarya ce, duk ƙarya ce. Haka ake yi, ba da gaske ake ba. Mun faɗi wannan miraran wata kiraran. Yara, ko da shugaban ƙasa ko gwamna baya sata, sai ɗansa yana yi. Haka nan zai rungumo abokin shi kai shi ofis ɗin minista. To kai kana minista, ɗan gidan shugaban ƙasa ya shigo, ba dole ka tashi tsaye ba, tunda yana iya sa a cire ka, ko ba haka ba ne? Ce wannan ka bashi aiki, alhali shi za a ba aikin fa, sai a ɗau aikin a ba wannan, su koma gefe su raba. Shin kuna fahimta? Shi wannan walittaka ce ko corruption? Misali, ka ga mutum ya tara kuɗin ban mamaki, ka je ka bincika waɗannan yaran fantama da suke da kuɗi, su nuna maka ofis da suke aiki, amma ba caka suke abinsu. Amma kuma a ce wai ba a corruption. Malam, ana corruption, kuma ba yadda za a yi kana corruption ka yi fighting corruption. Ba za ka iya yi ba, ba zai yiwu ba. In dai kana yi ko kana da naka. Haka kuma matan shugabannin ƙasa, haka kuma 'ya'yansu, haka danginsu suke amfani da kujerun 'yan uwansu suna yin kuɗi. Kaga dai ga Umar ɗan Khattabi, ɗansa ne ya sai raƙumi da kuɗinsa ya kai makiyayar gwamnati, ya girma, ya kai kasuwa zai sayar, ya ce a'a, ka ɗau uwar kuɗi, riba kuma da ka ci ka mai da asusu, ba naka ba ne. Me ya hana ka aje raƙumin ka can gidanka? Ana fahimta? Gobe zai ƙara, sai a ce ba a corruption. Dangi da 'yan uwan shugabannin ƙasa da gwamnoni suna amfani da mukaman 'yan uwansu suna azurta kansu.
Wannan ba mu muke faɗa ba, masu zaƙulo magana suke zaƙulowa. Cases irin wannan suna nan ƙasa da jibge. A tambayi mutum ina ya samu kuɗi, iyakaci ya nemo mutum da ya babbaƙun riga, wannan shine lauya na ce ya wannan abin nan client kuke jago me shine da haka wannan businessman ne, ko gero yake sayarwa ko dawa. Haka kawai a sa mutum ya riƙa kawo kaza yana karɓar kuɗaɗen al'umma. Gwamnoni su ba da kwangila a yi kashe mu raba, ko duk ba corruption ɗin ba ne? Eh, to kuma ka ce wai masu gaskiya ne? A'a, idan an yi rashin gaskiya, tun da yanzu an baka dama ka gwada an gani kai ma baka da gaskiya, to yadda aka ce ma wancan baya da gaskiya, kai ma ana ce maka baka da me? Baka da gaskiya. Wannan shine adalci. Amma har yanzu a shafe ka da mai a ce kana da gaskiya, wannan ba adalci ne ba. Nan take Umar ya gaya wa ɗansa. To yanzu wannan ta kwanta, sai sabuwar magana. Waja'at lahazatul akhira fi hayatil khalifati Thani. Yanzu dai ga 'yan mintocin ƙarshe na rayuwar khalifa sun zo, mutuwa ta zo wa Umar. Duk yadda za a yi fa ƙarshe ina za a? Ana nan sai a ce maka yau wane ya faɗi, ana nan yau za a ce wane ya faɗi, kana nan sai ka ji an ce wane ya faɗi, ɗaya bayan ɗaya. Eh, to yanzu dai lokacin Umar ya zo ƙarshe, Allah ya ƙara masa yadda. Faqad anahu Abu Lulu'atal Majusi, wanda ya soke Umar, Abu Lulu'atal Majusi la'anahu Allah, shi ya soke Umar. Salasa ta'anatin fi salatul fajr, suna cewa suka uku, wasu na cewa ya buga masa wuƙa so shida kamar da za mu ji. Eh, walamma ahassan nasu qurba mautihi, lokacin da mutane suka gano mutuwar Umar ta kusa, yana gab da mutuwa, qalu lahu ya amiral mu'minin, suka ce ya kai sarkin muminai, lawista khalafta, yadda ka shimfiɗa adalcin nan, al'amura suka kankama, kai ka dace ka ɗora mana wanda zai ci gaba bayanka ya ɗora. Eh, yanzu don Allah a ce wanda yake shugabanci yanzu ya kawo maka wani candidate, da wuya ka karɓa, da wuya. Da ka gano me mafi yawa candidate ɗin gwamna ko shugaban ƙasa bai cin zaɓe, sai dai ya kwaci, saboda ba a yarda da shi ba, bare a yarda da wanda ya kawo. Ana ganewa? Amma nan mutane ke roƙon Umar ya saka wani. Ai kaga akwai bambanci ko? Roƙon Umar ake yi ya saka wani, an yarda da shi. Qala, ya ce in taraktukum faqad tarakakum man huwa khairun minni. Idan na ki sanya wani, haƙiƙa wanda ya fi ni alkhairi ya zo mutuwa kuma bai shugabantar da kowa ba. In ne haka na yi daidai. Wato in na ƙi shugabantar da kowa, na yi koyi da wani wanda ya fi ni alheri. Wa in istakhlaftu, in ko na shugabantar din ma, faqad istakhlafa alaikum man huwa khairun minni. Wanda ya fi ni alkhairi ya shugabantar, ya sanya wani a madadinsa. Me yake nufi? Manzan Allah ya sanya Abubakar, Abubakar kuma bai sanya kowa ba. Ko ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ya sanya Abubakar ba, yayi ishara da shi, ya ce to kaga man huwa khairun minni istakhlafa, wanda ya fi ni alkhairi ya shugabantar da wani bayansa. Sannan kuma Abubakar ya fi ni alkhairi, shi kuma ya koma ga Allah bai shugabantar da kowa ba. Idan ne koyi da Annabi na yi daidai, in ne koyi da Abubakar ma na yi daidai. An gane magana Umar? Bi ma'ana yana son jama'a su dawo hankalinsu. In ma akwai wanda za su ji ƙaiƙayi, to su sani aikin da zai yi yanzu, kowane ɓangare ya ɗauka na shawarwarin guda biyu yana da magabaci a kai. Kuma ana koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana koyi da Abubakar. Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin. Don haka duk wanda aka ɗauka na an yi daidai. Ya ce walau kana Abu Ubaidata ibn al-Jarrahi hayyan, da Abu Ubaida yana nan da rai, ibn al-Jarrah, lastakhlaftuhu, da na shugabantar da shi. Kun san lokacin Umar ya rasu, ai mun karanta da ku da'un ya mutu a da'un. Shi me yake da'un? Annoba. Ya rasu ko? Har Umar ya dubaran fitar da shi don kad annobar ta taba shi, amma kaddara ta me ta riga fata ake cewa ko Allah ya ƙari kwanan sa ya rasu. Ya ce to da yana da rai Abu Ubaidata, da na shugabantar da shi. Fa in sa'alani rabbi, idan na tafi lahira Ubangiji ya tambaye ni, ya kai Umar, me yasa ka shugabantar da Abu Ubaida?
Qultu, sai in ce sami'tu nabiyyaka yaqulu. A duniyan nan ko na ji annabinka yana cewa innahu aminu hadhihi al-umma. Shine amintaccen wannan al'umma. Tunda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce Abu Ubaidata ibn al-Jarrah shine amintaccen wannan al'umma, to ko shaidan manzan Allah ta gamsar da mai imani. Ana gane wannan? Kowa ya yadda Abu Ubaida shine yafi kowa amana da aminci a wannan al'umma. Walau kana Salimun maula Abi Hudhaifa hayyan. Kun san Salim maula Abi Hudhaifa, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce istaqra'ul qur'ana min arba'in, ku koyi karatun Qur'ani wajen gaggan mahaddata guda huɗu, sun fi kowa Qur'ani gaban manzon Allah. Hadisin yana cikin Muslim. Istaqra'ul qur'ana min arba'in, ku koyi karatun Qur'ani in dai ɗanyensa yadda Allah ya saukar da shi. Manzon Allah ya ce ku je wajen mutum huɗu. Mutum na farko ya ce Abdullahi bin Mas'ud, na biyu ya ce Salim maula ko Ubayyu bin Ka'ab, Mu'azu bin Jabal, sai ya ce Salim maula Abi Hudhaifa. Wa'annan huɗu sun fi kowa Qur'ani. To shine Umar ya ce da yana da rai, kaga bawa ne fa, maula ne, bara ne, baran wani gida, tsohon bawa, bawa fa bai kai darajar house boy ba, amma ya ce da yana da rai, domin mu a musulunci wanda Qur'ani ya ɗaga mun ɗaga shi. Kuma haka suke, kuma mu ma haka ya kamata mu zama. Duk da yake dai masu alƙur'anin suna rena abin da Allah ke basu. Mai alƙur'ani da ya kamata i zauna ija daga ya zama babba, sai i koma wanda ba kowa ba, ko Fatiha bai iya bai ce mai zo nan, yana wulaƙanta shi. Wai ya je an bashi mukami, wani bai na wanda za a bashi iyaka dai a baka minista ko kwamishina, kuma je kana yi ka ne abin da kawai zai jawo maka a zage ka, dan ba za a baka dama ka yi daidai ba, ko kana son ka yi daidan, ko shi mai gidan naka bai isa ya daidai ba a demokaradiyya, ko mai gidanka bai isa ya daidai ba bare kai. Jama'a kuna fahimta? Ko mai gidan naka bai isa ya daidai ba, saboda shi ma mai ɗauki ɗora ne. Sai ɗan duniya ya abin da ya ga dama ba a zage shi ba, kai malami ai ta zagin ka. Kun gane magana? Akwai wani bawan Allah, wani matashi, wannan karatun wani lokaci can a Darussalam muna yi da shi. An fahimta? Wani lokaci hutuba muna yi da shi. Akwai waɗanda suke, na sha faɗin wannan, matasa 'yan boko masu kishin Islama, suna da kishin addini, za ga suna zuwa wurin karatu. Akwai wannan matashi mai suna Ibrahim abin nan Bukar Abba, ɗan gidan tsohon gwamnan Yobe. Wurare da muke zuwa da'awa, wannan matashin da shi muke zuwa. Ana gane wannan? Za ga matasa 'ya'yan manya amma suna da ruhin addini. Da'awa ƙauye da shi za a ƙauye. Idan ana da wani abu na da'awa, na program na addini, da shi za a zo a yi. Haka wannan matashin yake. Sannan na san cewa yana biyan albashin malamin ƙauye kusan an yi shekara aƙalla zai kai 8, aƙalla kenan in karanta abin zai kai shekara 8, duk watan duniya bai fasa ba da ɗan wannan albashi a ba malamin ƙauye. Shin kuna fahimta wannan magana? Ayyuka na musulunci kuwa ni ban san irin iya wanda zan iya kawowa ba, wanda ya yi da dukiyarsa banda wanda ya yi da jikinsa. Shin wannan mai amfani ne ko ba mai amfani ba? Kaga wannan ai mai amfani ne. Wani lokaci sai ya bar aikinsa sai ya tafi takarar ɗan majalisa a can jihar su, daga nan Abuja ya tafi. Sai Allah ya sa bai samu ba, sai ya dawo ya ci gaba da harkokinsa. Yana nan cikin 'yan satutukan nan, 'yan kwanakin nan, sai aka bashi wani mukami na mai ba da shawara, advisor kuke cewa ko? Sai aka bashi, aka ce za a rantsar da su ba, amma kai ga rantsar da su ba. Me nake so in kawo muku? Abin sha'awa ga mai zuwa makaranta addini ya saba ma wanda baya yi. Ni ina cikin wanda ya kira, ban san ko ya kira wasu ba, ce to zai farantse da Alkur'ani kuma yana jin tsoro, domin Alkur'ani ba wasa bane. Wanda yake ganin rantsewa da Alkur'ani ba wasa bane, shin wannan mutum mai rai ne ko mara rai? Kaga mai rai ne. Kuna fahimtar wannan? Abu na biyu, ya ce to akwai wasu abubuwa da sun fi ƙarfinsa, yadda mai gida ke so haka za a yi, yaya za a yi? Na ce ai tun da tsarin haka yake haka za a yi, ba abin da za a iya yi. Kuma ba za mu ce ku fita ba, tun da ku ne masu lahiya, masu ɗan rai da muke gani, gara ku da wasunku, tun da har kwa iya tambaya me ya kamata za a yi, har kuma kuna ɗan ji a jikinku ɗan wani ɗar.
Ana gane wannan jama'a? Ya yi tambayoyi da yawa, me ya kamata a yi kaza misali. Ana ganewa? Saboda mai a san cewa ana da ɗalibai. Ai kaga yanzu bai nan cikin karatun nan, amma galiban karatun nan aka yana samun shi kuma yana bibiya. Jama'a, muna fahimtar wannan? Yanzu a cikin mu nan wata rana wani na iya zama wani abu, zai zama muna da tasirin bashi shawara ya yi abin da ya dace a iya inda ƙarfinsa ya kai. To irin waɗannan matasa, shi irin wannan Ibrahim Bukar Abba Ibrahim ko abin nan Muhammad ne sunansa. To ala ayi hal, ire-iren waɗannan ana samu. Na kawo shi ne a buɗe don a ji me nake faɗa, kuma ya zamanto misali ga wasu. Ana ganewa jama'a? Ana samun misali. Don haka mun fi goyon bayan su ne 'yan siyasa su yi, mu ba su shawara, amma ba a ce ka cire rawani ba ka je ka tsaya takara, ko kuma a baka mukami a matsayinka na anakallahu mai wa'azi, an samu matsala. Ana ganewa? Yanzu shi duk yadda abubuwa za su jagwalgwale, tunda ba malami mai wa'azi ba ne, da wuya a zage shi. Amma in malami ne a wurin, to malam zagi hada ma dai abin da ake ce an bugi biri da menene, biri da rani aka ce da me. To in malami dama ana son a zagi malam ba a samu dama ba, to yanzu malam ya bayar. Jama'a, muna fahimta? So da haka muna roƙon Allah ya ɗora mu kan daidai. Ala ayyi hal, yake cewa shi wa yake wannan magana? Umar ɗan Khattabi. Yace inda Salim Maula Abi Hudhaifa yana nan da rai, da na shugabantar da shi. Idan Ubangiji na ya tambaye ni, sai in ce annabinka yana cewa, na ji annabinka yana cewa inna Saliman, jama'a ku saurari maganar nan, inna Saliman, lallai Salim Maula Abi Huzaifa, yuhibbu Allah hubban, yana son Allah wani irin so mai zurfi, law lam yukhifhu ma asahu, ko Allah bai tsoratar da shi ba, to ba zai saba wa Allah ba. Ina jin maganar, ina jin mu gane ba. Yanzu nan ba Allah ya tsoratar da mu kansa ba, ya ku bayina ku ji tsoro na, ko ku ji tsoron azaba ta ku. Ai kaga ya tsoratar da mu azabarsa. To shi Salim, ko da Allah bai tsoratar da shi azaba ba, to dama ba zai saba wa Allah ba. Kun gane magana? Wato ƙaunar shi da Allah ta kai darajar da ba zai taɓa saba wa Allah ba. Ƙaunarsa da Allah ta kai wannan daraja da ko da babu tsoro ba zai saba wa Allah ba. Ka ku ga irin wannan sa'a ake a samu, ba kowa ya samu wannan taken ba. Eh, ƙaunar shi ga Allah ta kai wata darajar da ko da Allah bai kawo ayoyin tsoro a ji tsoron shi ba, to ma a sahu da bai saba wa Allah ba. Ƙila lahu, aka ce wa Umar, falau annaka ahidta ila Abdullahi bin Umar, to yanzu ka zaɓi ɗanka Abdullahi ɗan Umar, ɗaya ne daga cikin malaman sahabbai, dan ɗan ma ana cewa ya fi baban ilimin addini. Abdullahi ɗan Umar ba yana ana ce mishi ma shine babba wajen sanin shari'a a cikin sahabbai, yana daga cikin kibaru fuqaha sahaba, manyan masana shari'a cikin sahabbai. To ka miƙa mai ya ɗora, fa innahu lidhalika ahal, don ya dace, ba wai dan ɗanka ba, walidinihi wa fadlihi wa qadimi islamihi, ga dai addini, ga falala, ga kuma ya musulunta, musulunta wuri-wuri, yana cikin tsoffin sahabbai wanda suka musulunta ta farko-farko. Ka miƙa mai mulkin ya ɗora. Faƙala, ya ce bi hasbi ala Umar ko ala al-Khattabi an yuhasaba minhum rajulun wahid an ummati Muhammad. Ce ai mutum ɗaya daga cikin iyalan gidan Umar ko iyalan gidan Al-Khattabi, baban Umar kenan ko, ya isa aiwa mutum ɗaya hisabi akan aiwa kowa da kowa. Ni kaɗai hisabi na ya ishi gidanmu, in ji Umar. Ce ai tun da dai yanzu ni na riga na yi kwamitin kaina kenan ko, na riga na shiga kenan ko, ya fi min sauƙi a wayi gari ni aka hukunta ba sauran iyalan gidana ba. Amma yanzu fa, daga ni sai ayana wala kuma ko malaman addini fa, yanzu ko malami ne ya samu kujera ko limanci, so yake gadar da ɗansa. Ku lura da wannan fa, ko wajen tafsiri ko so yake gadar da ɗansa, duk ga almajiransa na zaune. Malam, duk malamin da ya fifita ɗansa akan almajirinsa, za ka ga ko mutunci bai da shi. Ana ganewa ai? Ɗan ba shi ya cancanta ba, almajirin ya cancanta. Idan na almajirin ya saba masalafus salih, ba kuma zai daraja ba. Daga inda almajirin ka ya gano cewa ba ƙaunar shi kake ba, to malam sai dai kawai ya soka da baki, amma ba a zuci ba, danne shi kake.
Allah ya gyara zukatanmu. Yake cewa wala wadittu anni najautu min hadha al-amri kifafan, ni ma na yi burin a ce na kuɓuta daga wannan mulki cikin sauƙi, lali wala alayya, ban ɗora wa kaina nauyi ba kuma ba ɗora mani ba. Ana ganewa? Mulkin ban ci riba shi ba kuma ba a ci riba ta ba, wato in fita salin alin. Umar ya ce na so a ce ni ma ba ma ɗana ba, ni ma na fita salin alin, na so a ce haka. Eh, su marahu faƙalu, suka ci gaba suka ce ya amiral muminina lau ahitta, ina ma dai da ka ba wani. Faƙala ya ce kada kuntu ajma'atu ba'da maqalati lakum an uwalli rajulan amrakum. Bayan wannan jawabin da ina da niyyar in ɗora muku wani mutum a matsayin shugabanku. Arju an yahmilakum alal haqqi, fatan da nake yi ya hau da ku kan gaskiya. Wa ashara ila Aliyin, sai ya nuna Aliyu, ya ce na so in ɗora muku Aliyu, Aliyu bawan Allah ne, mutumin kirki, in ji Umar, Umar ɗan Khattabi. Malam, duk wanda ya ce maka ana gaba tsakanin gidan Aliyu da gidan sahabbai su Abubakar da Usman, malam, makaryaci ne. Umar ɗan Khattabi fa yake auren ɗiyan Aliyu. Ko kun gane magana? Umar ɗan Khattabi yake auren ɗiyan Ali, kenan Aliyu sirikin waye? Sirikin Umar. Amma idan ɗan Shi'a ya zo yana gwada maka, sai ka ɗauka tsakanin Umar da Aliyu ba ga maciji. Yau gashi an waye gari Umar yana nuna Aliyu a matsayin wanda ya amince mawa ya damƙa masa amanar al'ummar Annabi Muhammad. Ya yarda da shi. Don haka yake cewa sun ra'aitu Allah atahammalaha hayyan wala mayyitan. Haka ne ko? Sai na ga cewa kai bari kar in ɗora wa kaina nauyi ina da rai ko bayan na mutu. Fa alaikum bi ha'ula'ir rahadi. Daga ƙarshe sai na yanke cewa ga wata 'yar jama'a ku zaɓa a ciki. Su waye jama'an? Allazina tuwfiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama huwa anhum radin. Annabi ya mutu yana mai yarda da su. Sa'ad ibn Abi Waqas, Abdurrahman dan Auf, Ali ibn Abi Talib, Uthman ibn Affan, Zubair ibn al-Awwam, Talhatul Khairi. Su ne ko? To waɗannan mutane su ne annabi ya mutu yana mai yarda da su. Wa qala li Abdurrahman, ya ce wa ɗansa Abdurrahman, udu li Aliyan, ku kira min Aliyu wa Uthman wa Zubair wa Sa'ad, ku kira min waɗannan mutane. Wantaziru akakum Talha thalathan, Talha baya gari, ku bashi kwana 3. Wa kana ga'iban. Kuna gane magana? Umar ya ce ku bashi kwana 3, fa in ja'a, in ya dawo, wa illa faqadu amrakum, in bai zo ba ku yi zaɓe tsakaninku, ku yi zaɓe. An fahimta ai? Mu musulunci mu ce mana wai akwai zaɓe a musulunci, ƙwarai kuwa ga zaɓe za a yi a musulunci, akwai zaɓe amma ba irin na demokradiyya ba. Ba a haɗa ƙuri'ar karuwa da ƙuri'ar malami, ko ƙuri'ar ɗan daudu da ƙuri'ar ɗalibi, ko wani mutumin kirki dattijo na tsatse. Idan aka wayi gari dattawa na tsatsu guda 7 suka jefa ma ƙuri'a ka yi jagoranci a demokradiyya, ɗan daudu 10 suka ce a mu ba mu su ka faɗi. Ana ganewa ai. Haka suke yi. Ka ga mutum matsiyaci namiji amma kamar mace, ce ba mu yi, kuma shikenan yanzu an kada malamai. Ka kusan ɗan daudu bai zaɓo mutumin kirki sai irin sa lalatacce, kuma shikenan. Shi yasa 'yan demokaradiyya ba sa yadda kowa, su ne tare da 'yan fim, su ne tare da ƙungiyar karuwai, kowane irin mutum ɗaya bawa suke yi. Idan za a zo wajen malamai sai su sa malin malin da rigunan da an gansu an ga mutanen kirki. Idan za su wurin 'yan daudu sai su je da 'yan hulan nan mai kare rana. Kuna ganewa? Ko wasu irin mutane, saboda mayaudara ne, maha'inta. Wani ma in zai zo garin ku ya ce wace irin riga ce ta 'yan garin nan, a ce mashi ai riga mai hoton zaki da riga mai hoton ɗan biri, sai ya je ɗinka irin tesa. Ko ba haka ake yi ba? Insha Allah zan yi ƙoƙari in sanya littafin nan a wani wuri, protocolat hukama usahayun. Illa dai kawai gaskiya in ba masallaci wanda ake da iko da shi, dama ana fara ta sake yamma za yi. Muna farawa za a kirkiro uzuri a ce mai ranar ya dawo, ko a kawo dalili a ce ku yi gaba.
Wannan mun riga mun saba ko mun san haka za a yi, bai ko dame mu ba. Saboda sai a yi karatu a nan gurin, ko karatun nan gurin da na gani a wani group, mutum 264,000 suka kalla, kuma a jikin karatun nan aka cire shi. 264,000 suka gani a group ɗaya kurum, 260,000 da wani abu suka kalla. Aka ga muna mu kwara nawa ne? Saƙon Allah ke isar da shi inda yake so ya isar da shi. Kai kawai kai ɗan yi naka kawai. An fahimta ai? Dan mutum ana ɓata mai rai bai zo karatu ba ko a jikinmu. An fahimta ai? Ko a jikinmu. Ana nan ana tafiya, in dai gaskiya ce mutum shi zai dawo mata, ba ta bin shi inda yake. Wani ɗauka yake daɗi muke ji wai wa'innan mutanen muna taɓa su. A'a, mu ba su muke taɓa ba, al'umma muke taɓawa. Domin sun rikitar mana da al'umma, sun haɗa gaba tsakanin mata da miji, 'yan siyasa, sun haɗa gaba tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, sun haɗa gaba tsakanin malamai. A karatu na faɗi wannan kuma ina maimaitawa, yanzu ta bayyana akwai malaman APC, akwai na PDP, akwai na APGA. Duk an riga an mai da malamai haka. Yanzu kai malamin da ya karɓi kwamishina a gwamnatin PDP, don Allah ɗan menene? Wanda ya karɓi kwamishina a gwamnatin APC ɗan menene? Wanda ya karɓi me ɗayan na sama can, minista a gwamnatin PDP, menene shi? Jama'a kuna fahimta? Ba abin dariya ba ne. Duk wanda ya riga ya karɓa to dole bai saba wa jam'iyyar mai gidansa. Malam ko tafsirin Ramadana yake yi, yana yi yana taka tsantsan kar ya shiga gonar oga gobe ya ga zungureriyar takarda. An fahimta ai? Eh, don haka kar ka fara, kar ka fara. Shi yasa wannan littafin Jewish Conspiracy, kamar misali yan boko kwa iya karantawa, ko da kai ka karanta ya kai tukuna. To bare a samu na larabcin shi abinan protocolat ko kama usahayun, a ɗan karanta shi mu ji yadda mutanen nan suka shirya mana gadar zare, yanzu a kanta muke. An fahimta ai? Kuma wasu maluman ba laifinsu ba ne. Za a ga malami ya kai malami amma bai karanta wannan gazol fikiri din ba, yaƙin kwakwalwan ba, sai a wayi gari ana amfani da shi. Bari kan yi wani karatu kafin karatu, inda rabon mu yi shi yau za mu yi shi, mu je gaba. Sau nake kare karatun nan yau. Don haka waɗannan mutane idan ya zo a yi, in ma bai nan a yi zaɓe, ya ce an shudukallah ya Ali, ko ina haɗa ka da Allah ya kai Aliyu, idan ka jagoranci mutane to an ta hamila bani Hashim ala riqabin nas, kar ka ba 'yan uwanka Banu Hashim dama su riƙa taka wuyan mutane. Umar yake cewa ya kai Aliyu, ina haɗa ka da Allah, idan bayan mutuwa ta ka zama sarkin musulmi, kar ka ba Banu Hashim dama su taka mutane, domin Hashimawa su ne dangin manzan Allah, su ne dangin Aliyu. Kuna gane wannan? Shi Umar ba Hashimi ba ne, Fihiriyu ne. To kaji kowane da nashi ɓangare, amma duka wato kabila guda ne, dukkan su Qurayshawa ne, amma akwai Qurashiyun Fihiriyun, akwai Qurashiyun Hashimi da sauransu. Ya ce ya kai Usmanu, ina haɗa ka da Allah, idan ka jagoranci mutane an ta hamila bani Abi Mu'aitin ala riqabin nasi, kar ka ɗora 'yan uwanka 'ya'yan Banu Mu'aitin, abin nan Ibnu Abi Mu'aitin, waye sunan shi wannan wanda suka fi cutar da manzan Allah? Daga cikinsu akwai abin nan irin su Alwalid ibn Mugira da kai wane ne aka ce Ibnu Abi Mu'aitin. Ya salam, ya kamata kar mu manta in na tuna dai. Ibnu Abi Mu'aitin dan wannan kabilar su Usman ɗin ne. Yace to kar kai amfani da 'ya'yan kabila ko ka ɗora su a wuyan mutane su ta cin mutunci. Ashe kaga ba daidai ba ne a karatu, ba daidai ba ne ka ba da dama ga danginka a siyasance su yi ta taka mutane. Kai wani fa 'yan jam'iyyarsa in yana mulki ba su taɓuwa, duk abin da za su yi. Kuna fahimta? Duk abin da za su yi. Kuma ko wannan gwamnatin mun ga haka. Duk wanda aka rubuta sunan shi a matsayin mai sata dukiya, da ya yi tsalle daga jam'iyyar can ya dawo wannan mai mulki, ya yi mai nan take za a mai da shi mutumin kirki. Wannan ba daidai ba ne. Idan mutum yana kare 'yan jam'iyyarsa ko 'yan ƙabilarsa ko 'yan garinsu, malam, babu adalci. Shi yasa in ba a daina wannan ba, musulunci ba ruwan shi da wannan. Kaga Umar mutuwa zai yi, amma yana gaya wa Aliyu, kar in koma ga Allah ka zama shugaba ka mai da Hashimawa na taka wuyan mutane, kai kuma ka mai da mutanen gida kowa yana ja mai kunne. Ya ce komo fata shawaru, yanzu na ba ku dama ku tashi ku yi shawara, ku shidan nan ku fidda mana sarkin musulmi.
Thumma qudu amrakum, ku je ku yanke al'amari. Wal yusalli bin nasi Suhaib, amma wanda zai bada sallah yanzu Suhaibu ne. Dan idan Umar ya nuna wani ya bada sallah, kamar yana ishara a zaɓe shi kenan, kamar ya mai campaign kenan, kamar ya goyi bayan shi. Sai ya ce Suhaibu ya bada sallah, ku kuma ku tai wurin siyasa, ku je a yi zaɓe. Kai nan kai sallah, ku je wajen zaɓe. To wannan siyasa ce fa. Shaggumi yake cewa siyasa ta fi me? Ta fi sallah. A aje sallah a je zaɓen shugaba, to wannan zaɓen shugaban ya fi sallah muhimmanci. Shine maganar Shaggumi, amma ba demokaradiyya ba. A'a, ba demokaradiyya ba. Illa maganar da zai faɗi yana faɗin ta daidai irin zamaninsa. Akwai abin da da ba zai faɗu ba, amma yanzu zai faɗu. Wannan demokaradiyyar ba ta kai sallah bai ta bare ba ta fi sallah ba ma mahaɗa. Amma irin waccan bayanin a ce ku dakatar da sallah, ku je ku zauna ku yi shawara ku da shugaba, to yana gaba da sallah ɗin, kamar yadda Shaggumin ya faɗi. Haka abin ɗin yake, wallahu alam. To da haka thumma da'a Aba Talha al-Ansari, aka kira Abu Talha, aka ce qum ala babihim fala tadaw ahadan yadkhulu ilaihim. Ana yin zaɓe, ba shine primary election ba, a'a, daga shi an gama zaɓe. An zaɓi waɗanda kowa ya cancanta a cikinsu, su su fidda ɗaya, kuma kowa yana da tsoron Allah da ba za a yi rigima ba, ba zai zaɓi kansa ba. Ka nuna ni, ka faɗi qualities ɗina, ka faɗi nagartata, sai ka gama in rushe ni ma in nuna ka in faɗi naka. Haka fa sahabbai suke. Amma yanzu don Allah wani ɗan siyasa ne za a tsaya ce gaskiya wani ya fi ni cancanta dan ya fi ni kishin arewa? In ka san shi ka kawo mana shi. Eh, dan ya fi ni a mu bar ma ka rabu da batun addini, ba mai kawo ba ruwansu da addini, amma akalla ce ya fi ni kishin arewa. Wa kake da shi? Wato wannan abun ana yi sai idan ka karanta wa'ancan irin abubuwa su za ka gane ashe wannan illa da aka ɗora ma kai akwai manufa. Wannan abu da muke ciki fa yanzu ba shi kenan ba, sai ma nan gaba. Ana ganewa? Sharrin da suke so su kai mu gare shi sai ma nan gaba. Sannan kuma in ka karanta wannan littafi shi kuma abin nan banda kai, shi ma na magana ne kan ainihin Yahudawa ɗin, shi kuma magana ne kai akan fannin jarida, yadda aka yi amfani da gidajen watsa labarai wajen fatattaka mu. Yanzu Arewa 24, illar da ta yi, Arewa 24 illar da ta yi wa al'umma musulmi daga kafa ta zuwa yau, malam, sai mun yi sama da shekara 100 ba mu ɗinke wannan barakar ba. Arewa 24 illar da ta kawo wa musulunci da musulmi da arewacin Najeriya, ko ka ce ma ƙasashen Nijar, Ghana, inda ake magana da harshen Hausa, illar da Arewa 24 ta yi, nan gaba za a shekarar 100 ba ɗinke wannan barakar ba. Amma ga wanda ya gano sun yi illa. Amma wanda bai sani ba gani yake ma zagin su kawai ake yi, bai kamata ba ana masa haka bayan Allah. Allah sarki, har ma suna ɗan sako malamai fa suna wa'azi wata ran. Ƙwarai kuwa, a yadda ka san bera haka suke, yana cizawa yana me, yana hurawa. Tunda mun ga bera yana ciza yana hurawa, dan wani ya zo yana cizawa yana hurawa, kana ga ba za mu gane ba? Za mu gane shi mana. Waye mai tashar? Waye kafa ta? Me yasa ya kafa ta? Me yake nema? Yanzu ka duba DSTV ɗin nan, duk gidajenmu akwai shi, ko ba haka ba? Ba wai kuɗin da suke samu ba, manufarsu da suke cin mata. Yahudu, Yahudu tuba babu. Irin waɗannan littafan dole a karantar da al'umma, amma kana karanta su malamai ma suna sukaka, ba ma wai abin nan ba, abin nan gama gari, malamai suna sukaka. Kamar za a mai da mutane, sai dai a bar mutane aka kawai kwakwalwarsu ba a waye ba, ba su waye ba. Eh, mutum na ganin ya waye, amma ɗan dako ne na manufofin Yahudu. Eh, Arewa 24, Allah ya kawo ƙarshen ta. Umar ya ce wa usil khalifata min ba'di bil ansari alladhina tabawwa'u ad-dara wal imana an yuhsina ila muhsinihim. Ina yin wasiya ga wanda ya karɓi jagoranci bayana ya kula da mutanen Madina waɗanda suka ba mu gida suka kyautata mana, ya kyautata wa masu kyautatawan cikinsu. Eh, wa an ya afuwa an musi'ihim, wanda ya saba ya kau da kai ya ƙyale shi. To mu je, ƙila yau dogon zama za a yi, a yi haƙuri a kai ƙarshen karatun nan. Eh, in dai ba sauri ake ba. Kharaja Umar ibn al-Khattabi yawman yatufu fi suq. Yau ma ga Umar ya dawo kasuwa. Umar ya dawo me? Umar ya dawo kasuwa. Falaqiyahu Abu Lulu'ata Gulamul Mugira. Sai Abu Lulu'a ya ga Umar, har yanzu ba a kai ga kashe Umar ɗin ba fa. Abu Lulu'a ya gamu da Umar, yake cewa wa kana nasraniyan, gashi Kirista ne. Fa qala, ce ya amiral mu'minina, a'idni alal Mugirati ibnu Shu'ba fa inna alayya kharajan kathira. Ya kai sarkin musulmi, ka taimaka min akan mai gidana Almugira ɗan Shu'ba. Abu Lulu'ata shi yake neman taimako, mai gidan nasa shine Mugira ibn Shu'ba. Kun fahimci maganan? Mugira shine yake da bawa, sunan shi Abu Lulu'a. Shi Mugira ɗan Shu'uba shi yake da bawa. Me sunan bawan? Abu Lulu'a. Sai bawan nan da ake kiransa Abu Lulu'a ya kawo wa Umar kuka cewa mai gidansa ya takura masa, ya taimaka masa. Ana ganewa? Yana ɗora man nauyin da ya fi ƙarfi na. Ina son ku gane karatun ne. Yanzu kaga ai wanda ya zo neman taimako wurin Umar, za ka ɗauka yana da wata manufa mummuna kan Umar? Eh, taimako ya zo nema wurin Umar, a taimaka mashi. Kala ya ce wa kam kharajuka, nawa kake biyan sa harajin da ya ɗora maka a matsayin shi na mai gidanka? In ka yi aiki ka samu, nawa kake fitar mashi? Kala ya ce dirhamani fi kulli yawm, kullum sai na ba da dirhami 2 kullum rana. Kala ya ce ma sana'atuka, to me ya sana'aka? Sana'a nan sana'a hannu kenan ko? Me kake yi sana'aka? Kala ya ce najjarun naqashun haddadun. E to gaskiya ni kafinta ne, kuma na iya zane-zane, sannan na iya kere-kere. Kala ya ce fama ara kharajaka bi kathirin ala ma tasna'u min al'amali. A'a, in dai gaskiya ake yi, in ji Umar, kuɗin da aka ɗora ma bai yawa ba. Irin dai sana'u da ka iya, ai jari ne kai, ka je kai sana'a ka bashi kuɗinsa. Jama'a kuna gane wannan ai? Tun da ka iya sana'u da yawa, a babi na adalci, inda baka iya komi ba ne, to ka gani kamar matar da take da wani bawa abin nan wanda aka kona bayan shi ɗin nan, ga sunan shi Khabbabu. Ai kaga ita kai shi koyan sana'a, sadda ta same shi yana yaro bai iya sana'a ba, ita kai shi, mun karanta da ku, sai da ya iya sannan ya ci gaba har ya zama ya fi kowa iya sana'an takubba. Kaga ita ta kai shi ai, kaga ita za ta ci amfanin sa. To kaga wannan shi ma yaron sa ne, sana'un da ya iya shi zai ci amfanin sa. Idan ka kai shi kasuwa zaka sai da bawa, kun ga bawan nan ya kware wajen kafinta, ya ƙware, an fahimci wannan ai, da haka zai yi tsada. To don haka ka samu kuɗin shi ka bashi, in ji Umar. Eh, kada balagani annaka taqulu, labari ya zo min ma cewa kai kana cika baki kana cewa law aradtu an a'mala raha tatahanu birrihi fa'altu. Eh, da zan so a ce na yi ɗan aya wanda zai iya nika iska zan yi. Ai an san ɗan aya, ban san ya kuke faɗi ba da Hausa ku gata mana. Ɗan aya, ɗan wannan ƙaramin abu da ake nika da shi a gida. A nan fa sai wanda ya shekara gila 40 ko sama. Dutsen nika, ɗan ƙaramin ba shi ke nikan ba, wanda ake abin nan ko ya danganta ko na haka ko na juyawa. Shi ƙaramin shine ɗan aya ai, musamman Hausa, Sokoto, Zamfara da can abin nan sai a ce ɗan aya. To ya ce saboda ƙwarewa ta wajen ƙira, ina iya ƙira, ina iya ƙero ɗan aya da zai nika iska, kuma zai nika iska. Kaga dai a iyakacin nikuwa akwai abin da kai iska nikuwa. To ya ce shi zai iya abin da zai nika iska. Kaga ai ya yarda da me iya, yanzu nan yana gwada iyawarsa ne da ƙwarewarsa, ya yarda da ƙwarewarsa. Ya ce to da zan samu dama ina ma iya yin haka. Sai Umar ya ce labari ya zo min ka faɗi haka. Kala na'am, ya ce eh na faɗi. Eh to kaji wannan zai gwada maka Yahudawa to sukan kafin su turo ɗansu ya faɗa da mu sai sun ƙera shi, ba sa turo wawa. Idan yanzu kana so ka auro baturiya, misali kai kana da sarauta a nan Najeriya, kai sarki ne ko wani babban ɗan siyasa ne, sai turawa suna so su yi amfani da kai, sai su baka ɗiyarsu ka aura, ba don suna ƙaunar ka ba, don cimma wata manufa tasu. Kawai ta riƙa ba su labari kawai ya isa. Su ce ya ke wannan ɗiya, zo ki je ki auri wannan buri ki zauna da shi, duk abin da yake so ki mashi, don mu cimma manufan mu, ki taimaki gidanku, ki ba mu bayani kaza da bayani kaza. Kuna gane wannan? Wannan yana daga cikin asalibu Yahudiyya, tsare-tsaren Yahudu. To duk wanda za su baku, idan za a auren maka da mata cikin 'ya'yan Yahudawa, sai an zaɓi hazika, ba doluwa ba, hazika wadda za ta ba da saƙon da ake so. Kuna gane ba? Idan aka wayi gari wani za a turo cikin mai zama ɗan sa ido, ɗan leƙen mai malam, sai an duba mai ƙwaƙwalwa. Duk wanda kaga sun turo ba a banza ba.
Wannan karatun ma inda da lokaci da mun yi shi, amma mu je gaba. To mu je. Ƙala, sai Umar ya ce, fa'amal liraha, to ni ma kamun ɗan aya, ɗan ƙera min ɗaya. Ƙala ya ce, la'in ko la'in salimtu la'amalanna laka raha ya tahaddathu biha. Kai, la'in salimta ne ko? Eh, haka ne. La'amalanna laka raha ya tahaddathu biha man bil mashriqi wal maghribi, thumma sarafa anhu. Yace in dai ka kuɓuta, in ka samu dama, in ka tsira, magana ijefa masa ce zan maka ɗan aya irin wannan abin duka ɗin, wato zan aikata maka wani aikin da wanda ke gabashin duniya da mai yammacin duniya ba zai manta labarin ba. Kun fahimci saƙon ko sai na fasara? Zan aikata maka aiki, zan maka abin da na gabas da na yamma duniya za a riƙa labarin abin da ni ne maka, sai duniya ta yi labari. Eh, in yi karatun ko in wuce? Gani nake kowa ya gane. Ana wannan shi ya kamata ya zo zan matsalar mu, amma a wannan yanayin da muke cikin wannan hadarin, malam, sai ka ga wani na rigima, wai dan salafiya dan izala ke rigima. Kai ka san waɗannan ba san ciwon kansu ba. Kuna ganewa? Sai kai dan izala ne, dan ƙungiya, ba ruwanmu da ƙungiya. Ce ni kai kuma dan salafiya ne, ko da ƙungiya. Da rashin sanin ciwon kai. Ko mutum ikare bai da magana sai yan dariƙa. Suka ƙyale shi ita zikirinsa, ka je ka yi aiki da ke gabanka. An fahimta ai? Don wannan ɗan ƙaramin aiki ne, akwai babban aiki. Al'aduwul khariji, maƙiyi na waje. Wannan me yake yaka da wannan? Ko gwamnati ya kafa, da wuya ya kashe ka. Iyakata da kenan ko da wuya ya kashe ka. Ina faɗin wannan, ɗan ɗariƙa yau i kafa gwamnati, da wuya ce ka ɗan izala zo in kashe ka, da wuya. Ya to me za ka ɓata kanka lokaci a kansa? Makabartar ku ɗaya, abubuwa da yawa na ku ɗaya. Ɗan saɓani ne, wani na gaske, wani na ƙirƙire. Wani saɓanin da gaske ne, wani kuma ƙirƙire ne. Ya ce to za a yi labarin ka kuwa. Ya kama hanya ya tafi. Faƙala Umar, Umar ya ce, laƙatta wa adanil abdu anifan, lalle yaron nan ya mun wani alkawari yanzu. Umar ya gano bai fahimci mai za a yi ba, amma dai ya san ya ɗaukan mai wani alkawari muhimmi. Sun man sarrafa Umar ila manzilihi, Umar ya tafi gida. Eh, wato dai wancan ya mai alkawarin ni zan zama ajalinka, inda yi karatu. Ya gaya Umar ni zan zama ajalinka, gabas da yamma sai ya zama labari a littafan tarihi. Eh, falamma kana min alghadi, da gari ya waye, ja'ahu Ka'abul Ahbar, sai wannan ba Yahudan nan matsafi, mai gidan Abu Lulu a take na shi aiko shi, shi ya ba da kwangilar kashe Umar. Ko ka ce su suka ba da, amma shi ne injiniyan abin, a wurinsa ake karɓar umarni kai tsaye. Ana ganewa? Sai gashi ya zo wajen Umar, da yake an kusa zuwa lokacin da za a yi mai lokacin kisa ya yi. Yaro ya shirya tsaf zai zartar da kisan kai akan wa? Sarkin musulmi Umar. Kisan da aka sa shi, to yanzu ga mai gidansa ya zo ya yi wa Umar ban kwana. Kuna gane karatun nan? Lokacin kashe Umar ya zo, yaro ya duba ya ga lokacin cika aikin da aka aiko shi ya yi, don haka zai zartar da aika-aika da aka aiko shi. To yanzu mai gidansa ya zo ya duba ya ga lokaci ya yi da za a yi wannan aikin ko da ɗan saura. To yanzu ga mai gidan ya zo wajen Umar. Eh, bature, malam bature bala'i ne. Eh, faƙala lahu ya amiral muminin ihad fa innaka mayyitun, ka nemi wanda zaka naɗa, kwanan nan zaka mutu, fi salasati ayyamin. Ba boka ba ne, da har ake rayuwa da su, sun sha zuwa su yi mutane maguzanci. Ka nemi wanda zaka naɗa, nan da kwana 3 zaka mutu ya kai Umar. Jama'a, kuna fahimta karatu nan? Ai mutuwa guda ne, hanyoyin ta fa. Ya ce nan da kwana 3 za a kashe ka, nan da kwana 3 za ka yi me? Za ka mutu. Nemi wanda za ka naɗa. Ƙala ya ce wa ma yudrika? Umar ya ce wa ya gaya maka, ya aka ka sani? Ƙala ya ce ajiduhu fi kitabillahi azza wa jalla, a littafin Allah na samu, a Taura, a nan na gani. Yi wa Allah ƙarya ba wani baƙon abu ba ne wajen ba Yahudi ko ba Nasare. Alƙur'ani cike ke da wannan bayani, maƙaryata ne. Nan take Sai ya jingina abin gawa ga Allah. Shi ga malamin Attaura, ai Attaura na karanta na gano kwana 3 za ka mutu, nan da kwana 3. Kala Umar yake cewa Allah innaka latajidu ko Umara ibn al-Khattabi fi tawrati. Umar ya ce a in dai zan mutu madalla, sai dai amsar da nake so ka bani don Allah shine Allah, ina gaba ka da Allah. Kaga suna na Umar cikin Attaura, ai na ma samu daraja, ko ba haka ba? Kaga Umar dan Khattabi a cikin Attaura, shi mutuwar bata dame shi ba, amma Allah ya ambace shi cikin Attaura. Ai in dai ma Allah ya ambaci Umar dan Khattabi cikin Attaura, ai shi kenan kawai. A yi kisa ba damuwa, a yi duk abin da za a yi, ni dai in ji sunana ya fito cikin Attaura, sunana ya fito gabata malam dan duwa man Attaura, e aga ko za a ga sunana kalma da kalma. Qala Allahumma la, sai ce a'a, ban ga sunanka ba. A to ashe ba ni ka gani ba. Kuna ganewa jama'a? Abin kamar drama, kamar wasan kwaikwayo. Malam arne, ha, ka amincewa arne, wane mutum? Eh, nan take yake cewa Allahumma la, walakin ajidu sifataka wa hilyataka, na ga siffarka da kamanninka rubuce, sai da gano kai ne. Subhanallah, gaji bugu. Wa annahu qad faniya ajaluka, ajalinka ya gari, ka kusa mutuwa. In jiwa? In ji Ka'abul Ahbar, malamin Yahudawa kuma matsafi, yake gaya wa Umar. Wa Umar la yahissu waja'an wala alaman, a lokacin Umar bai jin wani ciwo a jikinsa, lafiya lau yake jin kansa. Falan ba kana min al-ghadi, da gari ya waye sai wannan mutum ya dawo, wannan ba Yahude ko, ya ce ya kai sarkin musulmi, zahaba yawmun, kwana ɗaya ya tafi, na ce kwana 3 za ka mutu, yanzu kwana ɗaya ya tafi, ko baƙi yaumani, saura kwana 2 ka mutu. Yaya yanzu wani malami i fito i ce shugaban ƙasa zai mutu ko wani gwamna, wallahi kulle shi za a yi. Fasto ne zai faɗa, ai fasto ya sha cewa Buhari zai mutu, so nawa suke faɗi, ba a yi musu komi. Ya ce Buhari zai mutu gobe ko ba zai wuce shekarar nan ba, so nawa suka faɗa? Wai shi yana da wani prophecy ne ko menene? Ba haka suke yi ba. Da malamin musulunci ya faɗa ba su raga mashi, ba su ƙyale shi. To wannan ɗan arniya haka yake faɗi, yana cewa kwanan ka ɗaya ya wuce, sauran ka kwana 2. Sun maja'ahu min gadin, gobe ya sake zuwa, wakala ya ce zahaba yaumani, ya kai Umar, kwana 2 sun tafi, wa baqiya yawmun wa laila, sauran ka wuni ɗaya da dare ɗaya, wa hiya laka ila sabiyata, kuma zaka iya moran abinka har safiya, har asuba. Dan dai zargi ba kyau, amma di ya nuna masa malamihul qatli, duk wata alama ta za a kashe shi ya me ya nuna masa. Arne, arne bala'i ne. Falamma kana subhu, asuba ta yi, Umar ya fito sallah. Wa kana ko yukalu bi sufufi rijalan, yakan ɗora kowane sahu, yakan sa wani mutum ya duba mai sahun ko ya cika, dan daidaita sahu aikin liman ne. Kada liman yana cewa ka daidaita sahu kana jin haushinsa. A aikinsa ne, in ya ga dama ya kita da sallah ya minti 10 yana duba sahu, kuma dole ka tsaya, in ba ga dama baka tafi. Eh, ya rage naka. Fa idza stawat ja'ahu fa kabbara, idan sahu ya daidaita sai wannan ya zo sai ai kabbara. Wa dakhala Abu Lu'lu'a fi nasi, Abu Lu'lu'a yayi samame ya shige cikin mutane. Fi yadihi khinjarun lahu ra'asani, ya zo da ya wuka. Khinjar shine gajeren wuka, ana ganewa, mai kai biyu, gajeren wuka mai kai biyu, wanda in aka caka aka yi haka sai yanke hanji, in aka yi sama sai yanke hanji, ko ina aka sai ta ɓanna. Ya zo da wuka mai kai biyu wanda nisabuhu fi wasdihi, mariƙa na tsakiya, kai biyu haka, mariƙa kuma a nan tsakiya. Ai an gane magana. Haka ne abin, sai kuma yana da kai biyu, amma wajen riƙewa yana tsakiya, wato shine nisab ɗinsa kenan. Fa daraba Umara sitta darabatin, ya caka wa Umar wannan wuka sau shida. Ihdahunna tahta surratihi, ɗaya daga ciki shine ya caka masa a ƙarƙashin cibiya. Eh, wahiyar lati qatalatu, wannan cakawan ita ce ta kashe Umar. Kuna ganewa? Sauran ba su kai ta ƙarƙashin cibiyan nan yin illa ba, saboda ƙarƙashin cibiya akwai magana. Ya caka masa. Wanda kai malam, ina son duk wanda yake zaune a nan ya ɗauko a memorinsa da tunaninsa yadda aka kashe Malam Ja'afar. Waɗanda suke wurin sadda aka zo za a kashe Sheikh Ja'afar Mahmud Adam, malam, manya-manyan jifa-jifai aka zo da su. Haka ne ko ba haka ba? Da bindigu na zamani da makasa ƙwararru, yadda za ka san kisa ne da aka yi wanda ba talauci a cikinsa.
Kisa ne na kuɗi, an zuba kuɗi da yawa. Waɗannan jifa-jifan wake da su? Kai ka san sai yallaɓaiwa ne ko gwamnati ne. Haka ne ko ba haka ba? Aka taho kashi Malam Jafar. Bindigu wadatattu, harsashi wadatacce, aka zo kashe Malam Jafar. Haka aka yi amfani da manyan motoci, aka kashe kuɗin da za a kashe, sannan maganar ma aka kashe ta sai dai a gaban Allah. Ba haka aka zo kashe Malam Jafar ba? Don haka kisan Malam Jafar ya gwada maka akwai hannun manyan mutane ciki, domin inda wani tagajan tagajan ne ke son kashe Malam Ja'far, to dai sai dai itare shi a wata hanya, dan bai da kuɗin da zai sai jifa-jifai guda biyu zuwa uku. Jifa-jifai wanda aka zo da su, jifa-jifai. Malam, duk wanda aka zo da jif, kai ka san akwai magana, don in ka ji wani ba banza ba. Haka aka zo kashe Malam Ja'far. Mu sai dai mu ce Allah ya isa. Eh, mu je zuwa. Da aka zo kashe Malam Albani, kai ka san kisa ne da aka shi ma ba talauci, dan sai da aka shirya. Ba yau aka yi takadidin ba, an shirya, an tsara, an san inda yake zuwa karatu, an san inda yake shiga da inda yake fita da lokacin da yake dawowa da abin da yake yi. Aka shirya abin da aka shirya, shi ma aka kashe shi. Ba su daina ba, sauran malamai sunansu yana kan hanya. Idan ka ga ba a kashe ka ba, baka da wani amfani. An gane ai? Kuma wai dan malami yana da ɗan sanda guda biyu ko uku bai hana a kashe shi, tunda masu kisan su suka san yadda suke abinsu. Ɗan sanda biyu ko uku bai hana a kashe ka, sai a haɗa ku, shi ma ya zama riba kafa, duk a kwabɗe ku gaba ɗaya. Malam, ka ci gaba da yin aiki kawai. Yawwa, to ai karatun kai ɓaro-ɓaro kake so kai, amma dai na san wannan karatun ai an fahimta. Dan dai jib ai kaga sai gwamnati, gwamnatin ta ina mu ba mu sani ba. A dai wancan lokacin wanda zai sai jib ai sai wani da wani. Waɗanda suke na aka kashe Malam Albani, irin bayanan da ake bayarwa, kai ka san akwai wadata cikin kisan, an shirya wa abu. Kuma ba su kaɗai ake so a kashe ba. Duk wani malamin sunna, in banda kakkuce karan tsorata malamanmu, duk wani malamin sunna a Najeriya, musamman wanda yake karantar da gaskiya ɓaro-ɓaro, malam, rayuwar shi na cikin haɗari. Ya ci gaba da bin Allah, ya daidaita da Allah, ya ci gaba da abin da ke gabansa. Kisa ko ba za a fasa ba. Malam, wani malamin fa haɗari ake kirkiro masa. Inda yake zuwa gyaran mota, can za a je a ƙirga abin da za a kitsa, sai a ce malam ya yi haɗari. Allahu akbar, Allah ya ji kan mala, sai an kashe mala. Wani malamin idan aka tashi inda zai ci abinci da sauransu, nan za a kulla abin da za a kulla. Malam, aka kulla wa shugaban ƙasa, aka kulla ma wane da wane. Wani nan nake ga muku wani program da na kalla a Al Jazeera, yadda ake kashe malamai a duniya, haka aka program din. Daga ciki akwai ɗaya daga cikin malamai a irin ƙasashen Afirka wanda da'awar shi ta karɓu, ana ta musulunta. Ya za a gama da malamin nan? Suna zaune a mota da matar shi, motar ma bus, motar gona, za shi gonarsa noma. Aka nemo ƙwararrun maharba, yana cikin motar a zaune, suka harbe shi. Matar tana cewa kutila abukum, kutila abukum, an kashe babanku, an kashe babanku. Wannan kalamin da ta faɗa iyakan magana kenan, an kashe baban nasu, tabbas an kashe shi. Haka in za ka yi aiki, ka tashi ka yi aiki. Nan take wannan bakin arne yi lallabo yi kashe Umar. Falamma ja Umar, ko falamma waje da Umar harra silahi sakata. Da Umar ya ji zafin takobi sai ya faɗi ƙasa. Ya ce a finnasi Abdurrahman bin Auf, akwai Abdurrahman dan Auf cikin mutanen nan? Kalu, suka ce na'am ya amiral mu'minin, huwa za, gashi nan kusa. Kala, ya ce taqaddam fa salli bin nasi, zo ka ba mutane sallah, zo a ci gaba da sallah, ba za mu daina sallah ba don an kashe mutum ɗaya. Malam, yanzu da an zo nan fafas fafas a masallacin nan duk watsewa za mu. Kuma gaskiya ne, gara mu watse. Muna ganewa? Idan imani na bai kai in yi abu ba, ban gwadawa. Tun da dai muna koyan imanin a hankali ma koya. Waɗancan malam imanin ya kai mutuwa ba ta ba su tsoro, amma mu ba mu kai haka ba. To kuma kan mi ƙaryan mun kai mu watse din kamar yadda ya abin nan, in ya so daga baya a daidaita. Eh, ya matso fa salla Abdurrahman ibn Auf wa Umara tsarihun, ga Umar ƙasa kwance, jini na tsilala. Sun mahtumila fa udkhila darahu, aka ɗauke shi aka kai shi gida. Sallar dai ba a barta ba don an san darajar sallah. Ya ce usil khalifata min ba'di bil arabi.
Ina ma kalifan da zai zo bayana wasiya da Larabawa, fa innahum maddatul islami, su ne asali tushen musuluncin nan. Wa an yi ukhadha min sadaqatihim, ko wato haqqaha fatuda fi fuqara'ihim, a karɓi zakka daga Larabawa a ba talakawan su, kar a kai wani wuri. Usil khalifata min ba'di bi zimmati Muhammadin rasulullah. Ina wa kalifan da zai zo bayana, ina tuna masa alkawarin manzon Allah. Idan annabi ya alkawari da wasu, to mu cika alkawarin nan kamar yana da rai. Wa an yuwaffiya lahum bi ahadihim, a cika musu. Yace Allahumma hal ballagtu, ya Allah na isar da sako, na isar. Taraktul khalifata min ba'di ala an qaminar raha, kai na shirya wa kalifan da zai zo bayana, na shirya masa hutu. Yace ya kai Abdullahi dan Umar, ukhruj fanzur man qatalani, je ka leƙa wai waye soka man wukan nan, ka tambayo man waye kashe ni. Yana zuwa ya duba ya ce Abu Lulu ata ne, gulamul Mughira ta ibn Shu'ba. Abu Lulu mai zuwa yana gaida kai, Allah shiga fatan Allah ranka shi daɗe, wannan shi kashe ka. Umar ya ce alhamdulillah alladhi lam yaj'al maitati, haka ne ko maniyati bi yadi rajulin sajada lillahi sajadatan wahida. Kai na gode wa Allah da bai sanya ajalina a hannun mutumin da ya taɓa wa Allah sujada ba. Wallahi ƙarshe waɗanda suka kashe Malam Jafar arna ne, hayarsu za a ɗauko. Ƙarshe waɗanda za su kashe Malam Albani arna ne, hayarsu za a ɗauko. Kuna ganewa jama'a? Arne za a ɗauko a zo a aje shi a gari ya yi watanni a hotel. Aikin shi kawai yadda kake zuwa makaranta koyan digiri ko karatu, haka yake karatun tarihin wanda zai kashe da sanin bayanai akan shi, inda yake shiga da inda yake fita. Dukkan mu nan wanda aka tasa gaba sai dai Allah ya tsallakar da shi. An san daga nan hanyar da kake bi ma ka je gida an sani, lokacin da kake shiga, sadda kake fita, kai duk abin da kake an san taharrukat ɗinka. Kawai ka ci gaba da addini. Ina gaya muku, duk wanda ka ga ba a kashe ba dama ba wani mai amfani ba ne. Eh, koko ya riga ya narke cikin su. Ha, wannan ɗan lele ne, ɗan talla ba zai kashe ɗan talla shi, tunda ina mai talla ai ba zai kashe shi ba, sai dai wanda ya saba mar. To kaji ya ce na gode wa Allah da ya min wannan baiwa, ba musulmi ya kashe ni ba. Ya Abdullahi dan Umar, ka je wajen Aisha ka roƙan min ita an ta'azana li an udfana ma'a Rasulillahi wa Abi Bakar. Ka roƙa min Aisha ta ba da izini a binne ni tare da Abubakar, tare da manzon Allah. Ya Abdullahi dan Umar, in ikhtalafa alqawmu, idan aka yi saɓani, fa kun ma al-akthar, kabirin jayi. Wa in kanu thalathatan thalatha, idan uku uku aka yi an rabu, wato wannan da wannan yawan su ɗaya, fattabi il hizba alladhi fihi Abdurrahman, ka bi ɓangaren Abdurrahman dan Auf. Ya Abdullahi, idhan lin nasi, ka ba mutane dama sa iya zuwa su duba ni. Faja'ala yadkhulu alaihi almuhajirun wal ansar fa yusallimuna alaihi. Haka aka ci gaba da zuwa ana duba jikin Umar, suna gaida shi. Anan da yake cewa a ammala'in minkum kana hadha, gaida ni da kuke yi shugabanninku suka turo ku dole ku gaida ni, ko soyayya ce? Kowa na ta zuwa ana tururuwar gaida Umar. Ya ce gaisuwan nan ta siyasa ce ko gaisuwa ce ta don Allah? Kun gane magana? Gaisuwa ce ta dan Allah ko shugabanninku suka turo ku gaida ni? Sai su ce ma'azallah, Allah ya tsare mu, don Allah muke yi. Eh, wa dakhala fi nasi Ka'abu falamma nazara ilaihi Umar, sai Ka'abu ya shigo. Wannan Ka'abu da ya ce kwana 3 zaka mutu. Kaga yanzu ai in gaban wasu wanda ba su da ilimi sai ce kaga na gaya ma zaka mutu kwana 3 ko, kaga gaskiyar magana ta ko, alhali shi ya kitsa kisan, shi ya ce ayi. Ba Yahude, ba Yahude bala'i ne. Ya ce fa'awa da ne Ka'abun salasan a addaha, Ka'abu ya yi alkawarin zan mutu a kwana 3 da ya ƙirga. Wala shakka annal qawla ma qala li Ka'abu, magana ko ta tabbata kamar yadda Ka'abu ya faɗi. Wa ma bi hadharil maut inni lamayitun, ni ban tsoron mutuwa in ji Umar, na san ai zan mutu, walakin hadharil dhanbi yatba'uhu dhanbu, ni damuwa ta zunubin da na aikata bayan zunubi, in aikata wannan in biye shi da wani, damuwa ta kenan. Amma in dai dan mutuwa ne an ce zan mutu kwana 3 na mutu, ban da damuwa. Kaga ai ya soka mishi magana ko ya maida mai magana. Thumma fadat ruhahu, nan dai ran Umar ta fita, Allah ya ji kansa. Fa ila al-qasr alladhi yantadhiruka ya man atba'at al-khulaf at'abta al-khulafa min ba'dika, kai ya kai wanda ya gajiyar da kalifofi a bayansa, ya kai Umar wanda ya gajiyar da na bayansa. Rahimallahu Aba Hafsin, Allah ya ji kan Abu Hafs. Kana wallahi halifal islami wa ma'awal aita, shine mai taimakon musulunci, shine makoman marayu, wato mai gidan marayu, baban marayu kenan. An gane magana? Wa mahallal imani ko, sannan ainihin gidan imani, sannan shine ma'azu du'afa, Mai ainihin tsare masu rauni. Sannan ma'aqilu na alhunafa, waɗanda suke masu komawa ga Allah ko masu tsoron Allah, shine me ake ce, katanga ake ta ko me? A akwai dai abin da ganuwa, shine ganuwarsu. Lil khalqi hisnan, wato kariya ne ga halittun Allah shi Umar ba. Walin nasi aunan, mai taimakon mutane. Qama bi haqqin lahi sabiran muhtasiban hatta azhara Allah bihi din. Ya tsayo akan haƙƙin Allah yana mai haƙuri har Allah ya taimaki addini da shi. Ko fataha diyara wa zakara ko wa dhukira Allah fil aqtar, aka ambaci Allah fil aqtari wal manahili wa ala tilali, aka ambaci Allah a yankuna daban-daban, a kwaranni da ainihin tilal, cikin duwatsu, fi dawahi, da irin asalin dawahi shine kamar kace ƙauyuka, local government, wal biqa, da yankuna, wa inda wato alkhana ko haka nan kuma aka ambaci Allah, wato wa inda alkhana wa quran, a wajen abin da ya shafi alfasha, munanan maganganu, wa ƙuran, yana da natsuwa. Umar baya munanan maganganu duk zafin nan nashi. Wa fi shiddati wa raka'i shakuran, idan aka shiga tsanani da jin daɗi yana gode wa Allah. Walillahi fi kulli waqatin wa anin zakiran, yakan ambaci Allah ko da yaushe. Fa aqaba Allahu man yubghiduhu la'anata ila yawmil hasarati. Malam ya ce Allah ya biyar da tsinuwa ga wanda ke kin Umar har ranan da zai yi nadama. Mu ma muna cewa me? Amin. Eh, wanda bai san Umar Allah ya tsine masa. Faman yubari Aba Hafsin wasiratihi, wane ne zai bibiya Abu Hafsin da tarihinsa ko zai yi kwatanta? Awa man yuhawilu lil Faruqi tashbihan, wa za a samu yayi ƙoƙarin yin kama da Umar? Wa za a samu? Fi tayyi siddatihi ko shiddatihi, a kunshe da tsananin nan nashi, asararu ko rahmatihi, kuma nan ne sirrin tausayinsa. Tsananin nan na Umar shine kuma sirrin tausayinsa, domin tsananinsa yana maka ne don kaka saba wa Allah. Yanzu ya tsananta maka, ya hana ka saban Allah, shin ba tausayin ka yi ba? To shine sirrin rahama Umar. Ai a ƙyale mutane su iskance ba daidai ba ne. An fahimta ai? Eh, a ƙyale ka kai ta barna. Yanzu kamar China da suke kashe wanda ya saci kuɗi, mutane ba su zauna lafiya ba, ƙasa ba ta ci gaba ba. Ai kaga tsanani ne, amma me ya haifar? Jin daɗi ga kowa. Kuna gane wannan? To tsananin nan na Umar cikin tsayi, yani wato shiddatihi, abin da ya nade a zuciyarsa na tsanani ko da ake gani aikin sa, shine sirrin tausayinsa lil alamina. Walakin laisa yufshiha, sai dai baya bayyana tausayin. Dan idan mutane suka gani, to ba komai dai, an yafe maka, je je je, shikenan, to mutane za su lalace. Wa baina jambaihi fi auka saramatihi, wato tsakanin a cikin zukata shine baina jambaihi fi auka saramatihi, wato cikin zurfin abin da yake da shi na sarama, strict, me za a ce da Hausa? Ce strict, abin nan yana da tsanani. Eh, tsanani, ban son kawo kalmar tsanani ne. Eh, wato yana da a tsanani dai a yawa tsauri, jamil kalmar, wato tsaurin nan da yake yi, wato zurfin tsauri da yake da shi a zuciyarsa. To kuma duk da haka yana da fu'adu walidatin, yana da zuciya irin na uwa tar'a ko wato darasi hawa da take ainihin kula da ɗansa, wato take kula da ɗanta. Aganat mina sarimi almasquli durratahu, wato asarim, wannan takobi kuke cewa ko asarim maslul ala duk yawwa. To almasqul wanda yake feƙaƙƙe ko wasashe, durratahu yanda lu'ulu'un sana haskawa. Ka san idan takobi haske za ga yana fa kam akhafat gawan nafsi ko ayataha, sakin akala, subhanallah, in dai kana sauri, wato da yawa tsaurin Umar yakan tsoratar da gawan nafsi, ran da aka sake ma akala, aka sakan ma akalarta. An gane wannan ko? Wato ran da shine gawan nafsi, karkacewar rai, atiya wanda aka saka, ran da aka sakan ma akala, ai kaga me za ta yi? Za ta ɓace ko mutum zai bar hanya Allah ko? To da yawa tsaurin Umar yakan tsoratar da mutum, wato kaman takobi ne. Ai kaga yanzu takobi idan mutum ya san cewa da ya saba za a cire kansa, za ga yana me ya, to yanzu wannan kaga takobin ya tsoratar da shi. To wanda ke da lalatattar zuciya, takobin Umar ya ainihin tsoratar da shi. Ila ma qa'adi sidikin inda malikin muqtadirin ya Aba Hafsin. To yau dai mun je da gudu, sai dai a haƙuri mun cinye lokaci, amma gara dai da muka gama ma je Zunnuraini Usman Ibn Affan idan Allah ta'ala ya kai mu rana ita yau. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.